Mazaunin layin Alhaji Umar Gamandi ne a wani ɓangare da kudancin Karkasara, kamar da aka san wannan anguwa. A Karkasara unguwa ce mai tsohon tarihi. A dalili kuwa za ku ji ana kiran anguwan Gano anguwan Gano. To, anguwan Gano asalinta kusan ta faru ne daga can ɓangaren unguwa uku, kuma aka zo aka yi wato matsuguninta a nan cikin asibiti Malam Aminu Kano. Ita Karkasara ta faru ne a lokacin Audu Bako. Akwai wani bawan Allah mai suna Malam Aminu, shi aka daƙa ma Malam Aminu Karkasara. Suna cikin asibiti suna noma lokacin da Audu Bako ya kawo ziyara cewa ai to an tunda an riga an dakatar da aiki na noma a cikin asibiti Malam Aminu Kano. To, Malam Aminu Karkasara yana cikin sara fatan ya ce, "To kai Malam Karkasara." To, sai Malam Aminu Kano ya ce miƙe, ya ce, "To, ban sara ba." To, shine asalin da aka samu kar suna Karkasara. Allah ya masa rahama shi Malam Aminu Kano, Allah Malam Aminu Karkasara, Allah masa rasuwa, amma shine asalin faruwan Karkasara, amma asalin ta Babban Giji ce.
To masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci kuna tare da ni Muhammad Zahid Isa a cikin wato wannan shiri na
Musan unguwanninmu.
Tare da ni da abokan aiki na
Maimuna Aminu Abba Bakori.
Da
Habibu Abdullahi Ibrahim.
Inda a yau muke unguwar Karkasara a daidai kan layin Inda a wannan lokaci za mu shiga wannan layi domin wato ainihin mu sanar da ku wasu abubuwa na tarihi da kuma abun koyi da ke cikin wannan layi na
Umar Gamandi.
Umar Gamandi.
Ku biyo mu masu kallon mu domin ji da kuma koyan ababen da ke faruwa a cikin wannan layi.
Sunana Injiniya Abdullahi Muhammad, mazaunin Karkasara, Babban Giji, Tarauni Local Government. To, a taƙaice dai ina da kimanin shekara 42 a Karkasara. Karkasara anguwa ce mai albarka, saboda in ka duba Karkasara, har yanzu ba mu da police station a Karkasara. Lokacin da aka yi proposal cewa a kawo police station, muna zaman wato kungiyan Karkasara a wani lokaci, ina daga cikin wanda na opposing. Wannan anguwa anguwa ce mai albarka, ba maganan mashaya a ciki, ba maganan gidan caca a ciki, ba maganan cewa matan banza misali ko akwai yana abin da ke nan, wannan babu. Ana zaune ne wato united, saboda anguwa ce ta malamai da kuma manya-manyan ma'aikatan gwamnati. Tun daga ofishin shugaban kasa na wannan lokacin ma zuwa yanzu ba ma'aikacin da babu a Karkasara. Shi yasa muka opposing din maganan a cewa a zo a mana Central Police Station a Karkasara. To, mun gwammace ɓangaren tsaro mu muke controlling din system din a wancan lokaci, da matasa da ainihin masu faɗa a jina anguwa haka, muna ma kanmu dan taxin kowane wata, akwai dan abin da kowane magidanci ke ba na ɓangaren tsaro. Ni kuma ina daga cikin wanda mukan je anguwa uku, mun yarjejeniya da police operatives, sukan ba mu mutum biyu kullum, mukan je mu ɗauko su mu haɗa su kuma da vision group na Karkasara, muna samun kyakkyawan tsaro. Shi ofis na 'yan sanda, sanin ku ne, yana da muhimmanci a unguwa. To amma akwai advantage, disadvantage wani lokaci. Yanzu kamar ne da makwabci na mun fita neman abinci, a samu ɗan sa tsakanin yara haka, kafin ka ankara an tafi police station. Amma har yanzu Karkasara tana tsarin sulhu tsakaninmu a yanzu, har yanzu a haka ake. A lokacin da aka yi police station a nan roundabout ɗin court ɗin nan, to ai a ƙarshe tarkata suka yi, saboda babu case ɗin da ke zuwa gaban su. In ka je wajen kawai sai dai ƙura. Saboda ka kaga wannan ya nuna alaman the environs ana zaune lafiya, kuma ba mu da har yanzu fa ba matsala Karkasara cewa wani abu ya faru a tafi police station ko a tafi abin.
To masu kallo, har yanzu dai akan ci gaba da wato ainihin zagayawa da ku a cikin wannan unguwa na Umar Gamandi. Muna tare da ɗaya daga cikin matasa, ko in ce jagoran matasa na wannan unguwar, kamar yadda za ku gani, inda za mu ji Wani irin wato gudumawa matasan wannan unguwa suke bayarwa, da kuma menene ya bambanta a wato a kan matasan wannan unguwan da wasu unguwanni? Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farko za mu so mu san da wa muke tare.
Sunana Awwal Abdullahi Aliyu, Karkasara layin Gamandi.
To Malam Awwalu, a matsayinka na shugaban matasa na wannan layi, kamun mu zo mun samu wato ainihin labari daban-daban game da wannan layin. Menene wannan abu guda ɗayan wanda za ka iya cewa matashi na wannan unguwa ya bambanta da matasan sauran unguwanni?
Aikin yi, suna da aikin yi.
Wato duk wani matashi a unguwan nan yana da aiki.
Gaskiya suna da wannan zuciyar.
To kamun yanzu an ce mana akwai wato wani kwamiti da ke kula da tsafta na wannan unguwa. Sai dai kuma mun shigo mun tarar da kamar a nan ma inda kake ga alamun ya ike da suna ledoji da aka fito da su daga kwata. Me yake faruwa?
Eh, abin da yake akwai gaskiya maganar da ne. Da akwai wannan tsarin. Yayyinmu kenan sun ba da gudunmawa sosai. To kuma ka san rayuwa yadda take. Yau wancan yayi can, gobe wancan yayi can. To a haka duk irin wannan abubuwan aka ɗan samu matsala, amma wannan ƙungiya tabbas akwai ta. Sai dai yanzu gaskiya ba ta aiki.
To yanzu wani hanya kuke bi domin ganin cewa, saboda tsafta an ce cikon addini, domin an wato ainihin dawo da wannan kyakkyawar al'ada na wato tsaftace wannan unguwa?
Maganar gaskiya babu wata hanya yanzu da ake bi domin ba a ma tuntuɓar magana aikin. Yanzu duk wanda ka gani ƙofar gidansa yake ƙoƙarin ya share ya gyara, musamman wani bawan Allah da ake kiran Ɗanlami. Yayanmu ne, shine yake ƙoƙarin ma tursasa in ya ga ƙofar gida zai ce kai ka je ka share nan, je ka share can. To idan ya ba da baya ma kuma sai ka ga kawai wancan yayi can, wancan yayi can. Amma dai gaskiya yana iya bakin ƙoƙarinsa ya ga cewar an tsaftace ko ina an share.
Na'am, to a matsayinka na jagora kuma matashi da ke wannan layin, wani jan hankali za ka yi wa matasa da ke wannan layi domin ganin cewa sun nuna cewa su fa matasa ne da suka fito a layin da ake alfahari da shi?
Gaskiya ne, ni ba abin da zan ce da su sai dai in ce su ƙara jajircewa, su mai da hankali akan yau da gobe da sana'a, da kuma kamar yadda suke da biyayya da kuma hankali da kuma ƙoƙarin neman nasu na kansu. To ni ba abin da zan ce musu dai sai su ƙara mai da hankali akan dukkan abubuwan da suka sa gaba. Shine.
Gaskiya ne. To a ɓangaren tsaro, kusan zan ce kowane unguwa yanzu a jihar Kano za ka ga ko ana ɗarɗar ko kuma ana tsoro na me zai je ya zo. Wani mataki a matsayinku na matasan wannan layin kuka ɗauka domin ganin cewa kun kula, kun taimaka wurin ba da tsaro a wannan unguwa?
Eh to gaskiya wannan ɓangaren ai mu za mu ce alhamdulillah, domin ba mu da wannan irin matsalolin, gaskiya ba mu ma san su ba. Don ka ce za ka zo ka kawo wani mataki ko wani tsaro akan wannan, a nan layin babu shi, domin za ka ajiye babur ɗinka ko motocinmu duka a nan layin suke kwana, kuma ba mu da mai gadi. Saboda gaskiya kowa wani ma sai ka gan shi ya kusan kwana ma yana hira, kuma ɗaya daga cikin matasa ne amma ba gadi yake ba. Kuma gaskiya ba wani wanda zai taɓa maka kayanka, ko kai yanzu baƙon ka za ka ajiye babur ɗinka za ka shiga kai awa 2 baka ga kowa magana ba, za ka fito ka fitar da kayanka. Kaga ko ai babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Ba mu san wannan matsalar ba gaskiya. Yawwa.
To a taƙaice bari mu ji ɓangaren tarihi. Me za ka iya faɗa game da tarihin wannan unguwa a gurguje?
Eh to gaskiya mun gode Allah domin mun taso mun sami iyayenmu da kakanninmu a nan unguwa, an taimake su bisa hanyoyi da dama har suka samu suka tsaya da ƙafafuwansu. Mu ma muka taso muka ga abin da ake yi, mu ma muka koma muka riƙe duk abin da suke yi. Musamman wannan bawan Allah Alhaji Gamandi, Allah ya ji kansa da gafara, idan sunansa ne ma akan layin nan. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makoma. Ya yi ba da gudunmawa sosai, ya yi taimako fiye da yadda baka tunani, ba ma iya unguwan nan ba gaskiya. Dan duk inda ake harkar a kori kura ta harkar mota, in ka je ka faɗi sunansa za a ce maka eh an san shi, ya ba da gudunmawa. To kaga kuwa ai ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah. Gaskiya ne, duk wani matashi da ka gani a nan layin ko a nan unguwar yana harkar mota, to gaskiya in ba babansa ba ne, in ba zai ce ba Gamandi babansa ba ne, zai ce to kakansa ne. Gaskiya.
To gaskiya ne. Daga ƙarshe wani jan hankali za a yi wa al'umma ko in ce matasa gaba ɗaya na jihar Kano da wasu wuraren?
To abin da zan ce matasan jihar Kano gaba ɗaya sai dai in ce a daina zaman banza. Kowa ya tashi ya nemi na kansa.
Domin kana zaman banza shi ke kawo duk wasu ƙananan abubuwa, ɗauke-ɗauke da sauransu, zuciya ta mutu. Kuma za ka ga abu riga a jikin abokinka kana so, ka ɗan uwanka ya aure, kai ma kana so ka yi. To idan kuma kana zaune babu aikin yi, kaga duk waɗannan abubuwan ba za su yi ba. Saboda haka idan ka tashi tsaye kana nema, Allah zai taimake ka. Allah zai taimake ka ta hanyar da baka yi tsammani ba. Duk waɗannan abubuwan kai ma sai dai ka bada labari.
Ina daga cikin wanda ya samu faruwan makarantun Islamiyya na Karkasara da secondary school. Lokacin da muka gayyato mai martaba Sarkin Kano zuwa nan Karkasara wajen ƙaddamar da saukan karatu na Ɗahiru City, to ne wannan jagorancin sauka. A wannan kuma na amfani da dama ta na roƙi mai martaba sarki, saboda cikin makarantar na har jami'a na iya yi. Da mai martaba sarki, ba mu da sakandare na maza, ba mu da mata, muna roƙa alfarma in hali yayi ga permanent secretary na education, mun gayyato shi wajen wannan sauka. Alhamdulillah, wannan koke da ne Allah ya amsa, martaba Sarkin Kano ya amsa. A cikin wata 3 aka ba mu secondary school. To alhamdulillah, yanzu wannan secondary school an samu na mata, an samu na maza, duka ne progress zai yanzu ba abin da babu a Karkasara. Mun gode Allah. Kuma ga kuku ne shaida, media, duka abubuwan da ake wakana a Karkasara, mun gode Allah. Shi kuma wannan layi Umar Gamandi, muna da kwamiti na mazauna layin. Dr. Bala Muhammad, shugaba a dai sauran shekarun baya, shine chairman ɗinta, ni ne kuma mataimakinsa. A wannan kwamiti namu muna da kwamiti sun kai bakwai. Alhamdulillah, a wannan layi farko dai dama kwamitin ya dogara ne da tsaftace muhallin layi, da haka muka fara. Ana nan, ana nan, aka zo aka kyankyashe kwamitin ilimi na sama ma mazauna layi da anguwan ma makarantu, tunda abin da ya yi, domin za ku samu a cikin al'umma ba a rasa marayu da marasa ƙarfi. To muna da kwamitin mai kula da marayun nan, ilimi, mun ga yaro ko yana wasa da abin haka sauransu, akwai kwamiti mai jagoran wannan ɓangare. Akwai ilimi na ladabtarwa wanda kini ne chairman ɗinsa. Akwai kwamiti mai sama ma matasa ayyukan yi, walau a gwamnati ko a kamfanoni haka sauransu. Duka waɗannan kwamitoci suna nan. Wasu daga cikin wannan kwamiti ɗin kenan, amma sun kai guda bakwai. Alhamdulillah, bayan wannan kwamiti namu na wannan layi na layi Umar Gamandi, akwai Mother Umbrella a anguwan, wanda insha Allahu zan yi linkin naku da su, domin ko da wancan sati Mother Umbrella ta je makaranta na cikin Karkasara, an ba da uniforms na sakawa na ɗalibai, an ba da littattafai da dama, abubuwa an yi. In fact, da mun san ma za mu samu wannan gayyata naku, to da ku za a yi kuma ku hira da ita uwar kungiyan, tunda wannan ita brain child ne a wannan ƙungiya, an kirkire ta kafin wancan na Mother Umbrella, da wannan wancan an mata rijista ma da corporate affairs. So da gaske muke, tunda a cikin ma muna da lauya wanda duk wani abu zai taso a unguwan ko wani abu zai dan bujuro wanda yake na doka da oda, to lawyer yana na representing the interest ɗin anguwan gaba ɗayansa. To wannan su ne ɗan takaitaccen tarihin Karkasara da kuma ita wannan anguwa namu.
Da wa muke tare?
Sunana Amina Umar Gamandi.
To na ji kin ce sunanki Amina Umar Gamandi. A kasantuwar wannan layin sunan shi layin Gamandi, me alakan ki da sunan wannan layin da kuma sunanki?
Eh, sunan mahaifina ne. Ya samu sunan ne saboda cewan shi ne kamar na farko-farkon tarewa a wannan unguwa, su ne tsofaffi-tsofaffin unguwa. To dalilin da yasa gaskiya aka samu asalin sunan nashi kenan. Aka sanya wa layin sunan shi.
Shekaran ki nawa a wannan unguwa?
Eh, gaskiya a daina unguwan aka haife ni.
Haife ki. A to da wani irin ci gaba unguwar take kawowa, kasantuwar da wancan layin da wannan layin zaki ga cewa suka ce akwai bambanci a wannan unguwa. Shin menene bambancin?
Eh, mun gaskiya abin da ya bambanta mu da sauran layukan, mu layin ya kasance kamar yan uwantaka, ya haɗu ta yan uwantaka, saboda akwai auratayya a tsakani, sannan kuma dai mafi yawanci ma yan uwa ne a cikin layin. Shi yasa muka bambanta da sauran layukan, akwai haɗin kai sosai a cikin layin.
A zaki aure ne cikin wannan unguwa ko daga waje zaki aure?
To ai kin ce aure, to ai shi kuma aure kuma mutum ba shi zai zaɓi unguwar da zai zauna ba. Gaskiya, amma dai ina sha'awar zama a unguwar tamu saboda unguwa ce da take da daɗi, akwai haɗin kai, akwai zaman lafiya sosai.
Ki ce in wani ya fito a cikin wannan unguwar zaki iya amincewa da shi kenan?
To me zai zana? Saboda ai na gaya miki unguwar tamu tana da daɗin zama a ciki gaskiya, akwai haɗin kai kamar yadda na gaya miki, kuma zaman lafiya sosai, ba hayaniya, ba tashin hankali.
To a matsayinki na matashiya, wace irin gudunmawa kike badawa a wannan unguwa?
Eh, alhamdulillah, gaskiya muna bawa yara kamar ƙananun ƙannen mu gudunmawa haka, muna jawo su a jiki bayan sun dawo daga makaranta. Idan muna da free time muna yi musu lesson, abubuwan da aka koya musu a makaranta muna ɗan ƙara tunatar da su. To wannan shine gaskiya gudunmawar da muke ba ma ƙannen mu.
A kasantuwar wannan layin ana kiran shi da sunan mahaifinki, shin ya kike ji a ranki kasantuwa ana faɗa wa wannan layin sunan mahaifinki?
Gaskiya ina jin daɗi sosai, saboda wasu da dama suna fatan a ce su ne suke da wannan matsayin da nake da shi. Gaskiya ina farin ciki, ba ma san ta yaya zan bayyana farin cikin da nake ji ba.
Abdulmalik Rogo, to shi zai iya fitar da breakdown. Secretariat kun sai ita ce mai all documents and faɗa abin da mu kuma muna jagoranci. Amma da gaskiya an saba ma, domin har jami'a wannan an saba matasa sosai sosai. Approximately, ba zan iya precisely a yanzu in faɗi figures ɗin da yake gashi a number of student da aka sama ma makarantu ko kuma abin, amma ana kowane shekara. Shi Dr. Bala Muhammad da yake lecturer ne a BUK, to kun ga an ce kana da uwa gindin murhu ba za ku da yunwa ba. So anguwan alhamdulillahi, especially yanzu da ita Mother Umbrella Karkasara Development Association, ita sunan uwa ita uwar ƙungiyar kenan, tana bakin ƙoƙarinta maganar ilimi, maganar menene lafiya, abubuwa da wannan ƙungiyar namu na layin nan ba za mu manta ba. Akwai lokacin da wani yaro ya addabe mu, mu da kanmu muka je muka reporting case din a filin Hockey Police Station. In fact, mun yi follow up sai da muka yi imprison din yaron nan. Ba ma giving chances gaskiya. Ko yanzu misali da sometimes 2 weeks ago or so, duk lokacin da muka samu baki a layin mu muna monitoring sosai sosai. Mun gayyace su muka zo, kuma office ɗinmu shine masallaci shi kansa na Karkasara Development Association. Juma'at Mosque na abin da shine wajen haɗuwan all members. Idan kuma zama ne na ita skeletal zama, to ga Amina Memorial nan shine mana shi ma office ɗinmu. Alhamdulillah, ko a jiya na yi monitoring ɗin wani a nan, ya zo da boxer ya zauna anan ya kai awa 2. Na fito na tambaye shi, ya wani kake jira ne? Ya ce min yes. To duk da haka sai na saka matasa suna monitoring ɗinsa. Maga da wani mission ya zo, walau ina daga cikin waɗanda yake sun gudu daga sauran jihohi sun zo nan kawai bisa wani dalili, ko ya saci abin da ko kuma ya know that kind of a thing. To duka muna da proper monitoring wannan layi namu. Alhamdulillah, da anguwan kanta mun gode Allah, ba mu da matsala gaskiya.
Assalamu alaikum, ni sunana Ilyasu Abdullahi, mazaunin unguwar Karkasara. Kuma ni almajiri ne kuma malami ne na makarantar allo, kuma wanda a yanzu haka ina zaune a Karkasara a layin Alhaji Umaru Gamandi, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Kuma a nan nake, a nan kuma muke rayuwa tsawon shekara 30, alhamdulillah.
To, masha Allah. Duba da ganin cewa kai ne limamin wato wannan masallaci na unguwar, ko in ce layin Malam Umar Gamandi.
Gaskiya ne.
Kamar shekara nawa kake tunanin wannan masallaci zai iya ɗiba?
So, alhamdulillah, ni dai wannan masallaci na san shi tun kafin Allah ya sa ma na san zan girma unguwar nan, saboda na san wannan masallaci tsawon lokaci. Ban san lokacin da, kamar yadda aka ya gabata, lokacin da unguwar Ta fara zama unguwar ba, amma tun muna yara wannan gida da wannan masallaci mukan zuwansa a yawon mu na almajirai, wanda kuma ana nan ana nan har Allah ya kawo mu wannan lokaci, muka zo har muka zama yanzu mun zama jagorori na wannan masallaci, wanda mutanen layi suka amince mana da Allah ya kawo mu suka ba mu dama akan mu jagorante su, muna gabatar musu da ibada a cikin wannan masallaci. So alhamdulillah, wannan shine abin da na sani na daɗewar masallacin nan. Ban san adadin shekarun da ya ɗauka ba, amma dai na san shi tsawon sama da shekara 20 da ta wuce.
To, a matsayinka na limami kuma wanda al'umma da dama a wannan wato layi suke wato gani da girma da kake jagoranci a wannan masallaci, wani irin gudumawa wannan masallaci ke bawa al'ummar wannan yanki, musamman ta ɓangaren wato tarbiyya?
So alhamdulillah, wannan masallaci masallaci ne mai girma a gurinmu sosai da gurin al'ummar musulmai gabaki ɗaya. Kuma wannan masallaci mu a tasowar da muka yi da yadda muka ga layin da tarbiyyar matasan layin namu gaba ɗaya da yadda muke mu'amalantar ibada, gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya, domin na zo na tarar da wannan masallaci daga kan yara ƙanana zuwa manya, duk lokacin da aka ce wani abu na ibada ya taso a wannan masallaci, so ba a barin kowa a baya wajen gabatar da ibada. Kuma wannan masallaci ya ɗauki wata ragama ta koyar da yara wajen cewa a yanzu haka an yi tsari a wannan masallaci na koyar da karatu da za a fara a wannan masallaci, wanda ba mu da shi a baya, amma a yanzu insha Allahu a wannan satin za a fara gabatar da karatu. Kuma sa'in wannan masallaci mai albarka, koyaushe akan zaunawa, akwai waɗanda suke ɗan ɗauka suke kula da yara wajen karatun Alƙur'ani, suna ƙara bibiyar su. Wannan yana faruwa sosai. Ina gani bana daga cikin waɗanda suke gabatar da wannan, amma ana yi. To gaskiya muna yabawa da halayyar da take cikin wannan layi wajen tarbiyya ga kuma ba da gudunmawa a masallaci idan hakan ta taso, wajen tsaftace shi, wajen kula da shi, da shi kansa jagoran wannan gida wanda a yanzu baya nan, naga ya fita, amma shi yake jagoranta wajen tsabtace masallacin nan da kula da shi. So alhamdulillah, ba abin da za mu ce, muna kowa godiya akan haka gaskiya.
To, masha Allah, duba da masallaci wani guri ne wanda zaka ga su da yawa wasu unguwanni ba a bashi wani kulawa ko wata gudumawa sosai. A wannan unguwa, a matsayinka na limami, wani gudumawa kake gani al'ummar wannan layin suke ba wa wannan masallaci?
So alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, wannan layi gaba ɗaya da manyansa da yaransa suna ba wannan masallaci gudunmawa. Duk lokacin da abu ya taso, in aka ce na masallaci ne za a yi shi, ka ɗauka daga kan kwalliyarsa, kafet ɗinsa da ita sola da muke amfani, duk wannan abubuwa ne ci gaba ne kuma da a nan layin aka samar da shi, wanda waɗanda suka samar da shi nan layin ɗin nan dai su suka samar da wannan abu, su suka yi shi, su suka taimaka wajen duk wannan abu. So har yanzu alal haƙiƙa duk abin da ya taso in dai na masallaci ne, to lalle layin kan suna ba da gudunmawa wajen su ga komai ya tafi daidai. Ba mu taɓa samun har yanzu wata matsala da muke cewa ta gagari wannan masallaci wajen yi ba har yanzu.
To daga ƙarshe, duba da aka ce kogi baya ƙin daɗi.
Gaskiya ne.
Wani jan hankali za ka yi wa al'ummar wannan unguwa gurin wato ganin cewa an ƙara bawa wato wannan masallaci gudumawa domin wato tafi wannan mataki da take?
So alhamdulillah, kamar yadda duka ma ba iya wannan masallaci ba, muna ƙara jan hankali a masallatai da dama, kamar yadda Allah yake faɗa, "Ya bani Isra'ila kuzu zinatakum inda kulli masjidin." To muna kira ga al'ummar musulmai Lalle su zama cewa masallaci wani guri ne na Allah. Dama Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. So lalle masallaci ɗakin Allah ne, kuma ku kira Allah shi kaɗai a ciki. So kuma wajen kula da shi da tsaftarsa, al'umma su ƙara ba da gudunmawa, domin abu ne mai mahimmanci mutane su kula da masallaci kamar yadda za su kula da dukkan abin da suka san suna son sa, suna ƙaunarsa. Kula da masallaci wani babban aiki ne wanda ake so duka musulmai su ringa kula da shi, su ringa wajen tsabtace shi da duk wani abu da aka san in ya taso zai samu masallacin ko zai lalata wani abu na masallacin. So lalle mutane su kula da shi. Ba zan manta ba, a cikin masallatanmu na cikin wannan unguwa a kwanan nan mun samu matsaloli wajen satar sololinmu har masallatai guda biyu, da babban masallacinmu da ɗaya da yake kusa da makarantarmu ta allo. Duk an samu irin wannan sata, a je a ɗauke mana. So mutane su ƙara kula wajen kiyaye kayansu na masallaci. Ba za a ce tun da masallaci ne ko a ce wani mutum ɗaya ne kawai zai kula da shi. A'a, society gaba ɗaya suna da alhakin kula da masallaci, saboda yanzu mun shiga wata rayuwa wacce mutum baya jin kunya, baya jin tsoron Allah, zai shigo har cikin masallaci ya ɗauki kayan masallaci wanda al'umma suka haɗa domin a yi wa al'umma, a cire al'umma daga cikin wani matsala. So shi kuma muna samun irin wannan matsala. To muna jan hankalin al'umma wajen lalle su ringa kula da masallatansu wajen tsabtarsa, wajen kula da dukiyar da take ciki aka sa domin al'umma.
Za mu so mu ji da wa muke tare.
Sunana Fatima Muhammad Sani, ina zaune a layin Gamandi.
A kasantuwar kina zaune a wannan layi, menene takaitaccen tarihin wannan layin?
To gaskiya layi ne dai da muke alfahari da shi, saboda mun tashi gaba ɗaya tamkar 'yan uwa, yayyinmu mun taso mun gansu a haɗe, mu ma da muka tashi gaba ɗaya kanmu da ya tashi gaba ɗaya a haɗe, saboda za a kira 'yan uwa sosai da sosai. Kuma ina alfahari na da na ganni a nan layin, saboda ina jin daɗin zama a layin sosai da sosai.
Kasantuwar kuna alfahari da wannan layin, a ya bambancin wasu layukan da wannan layin?
Gaskiya da akwai bambanci sosai, saboda wasu layin za ki ga ba su da haɗin kai kamar dai layin namu layin, saboda yara da manya gaba ɗaya kanmu a haɗe yake, maza da mata, iyayenmu maza kuma da iyayenmu mata, kuma sakamakon da yanda ake haɗa auratayya a layin, to muna jin daɗin hakan sosai da sosai.
A kasantuwar na san budurwa ce ke, baki da aure, ya kike ganin cewa za ki yi aure a wannan layin ko kuma kina da sha'awar ki fita ki samu wani wanda zai fitar da ke daga wannan layin?
To, ni ma dai a yanda nake so dai ina son in samu miji a nan layin, sakamakon yanda nake jin daɗin layin sosai da sosai, kuma kowa ya san halin kowa. Saɓanin da a tafi can wani wajen a je a yi auren, za dai mu so dai mu yi a nan ɗin insha Allah.
A matsayinki na matashiya, shin wane irin ci gaba kike kawowa?
To eh, gaskiya ci gaban mu fannin sana'a da nake yi, ina sai da irin haka su gullisuwa da kuma abin da ba a rasa ba. Sannan kuma ina ɗan koyarwa a makaranta. Saɓanin da na gama karatuna na samu wata koyarwa a wata makaranta da ita ma irin da haka ina jin daɗin koya, saboda muna zaune tare da ƙanne da kuma 'yan uwa na layin gaba ɗaya.
To muna godiya. Za mu so mu ji da wa muke tare.
Kuna tare da Asma'u Abdulmalik Ismail Rogo.
A kasantuwarki a wannan layin na Gamandi, a menene takaitaccen tarihin wannan layi?
To wannan layi dai a ciki na tashi na ga kaina, a ciki aka haife ni, na tashi na girma, har yanzu ma ina ciki layin.
To me za ki iya cewa dangane da wannan layin?
To layin nan dai yana da daɗin zama, mutanen ciki kusan duka 'yan uwan juna ne.
To kin ce yana da daɗin zama, me yasa kika faɗi haka?
Eh, gaskiya dai akan wasu layukan da zaki ga yanzu muna da matasa da yawa, kuma matasan dai alhamdulillah duka dai akwai kyan hali, ba kamar sauran layuka ba da zaki ga bunu-bunu a shigo faɗa meye da meye. To gaskiya layin nan ba mu da matsala haka.
A to, a kasantuwar kin ce ana faɗa, shine bambancin layin nan da sauran layuka?
Eh, zan iya cewa haka.
To, wani irin kasancewa ki na matashiya, wani irin ci gaba kike kawowa a wannan layin?
Ci gaban da muke kawowa a layin nan.
A matsayinki na matashiya, wani irin gudunmawa kike kawo wannan layin don ganin ya ci gaba?
Eh, gudunmawar da nake kawo layin nan, gaskiya muna karatu, muna zuwa makaranta both Islamiyya da boko, kuma muna sana'a, ba ma zama haka.
To masu kallo, ci gaba ne har yanzu dai muke wato wannan layi na Gamandi. A daidai wannan lokaci ina tare da wato wani bawan Allah wanda shi ma mazaunin wannan unguwa ne. Za mu so kai tsaye mu fara ji daga gare shi. A yallaɓai, za mu so mu san suna da kuma wato mukami a wannan unguwa.
To, assalamu alaikum. Sunana Usman Aliyu Baba. Mukami na ina sakatare na ɓangaren wuta na anguwa Gamande.
To masha Allah, duba da kana da matsayin wato mai kula da harkan da ya shafi lantarki kenan ko a wannan unguwa, wani irin wato ƙalubale a harkan wuta yake fuskanta a wannan unguwan, kuma ta wani hanya kuke bi domin ganin kun wato ainihin magance wannan ƙalubale?
To alhamdulillah, kamar yadda ka yi tambaya, mukan samu ƙalubale iri-iri. Wani lokaci na satan kayan wutan daga wasu ɓangaren maƙwabta. To idan muka bari ko kuma muka rubuta muka kai wa NEPA, wani lokaci za ga an ɗauki lokaci ba a samu an zo an gyara ba. To saboda anguwa ce mai haɗin kai, tana da kwamitoci iri-iri, kowane ɓangare akwai kwamitocin wannan. To mu mukan yi off and down, mu kai mari mu kai bango, mu kai mari mu kai bango, har Allah ya cika mana buri, sai ga wannan wutar ta zo ta dawo ta zauna lafiya insha Allah.
To a wasu lokuta a baya kun taɓa fuskantar irin wannan matsala da kake faɗa, ko kuma a'a kun yi rigakafi ne da ake cewa ya fi magani?
A for instance, mun samu irin wannan matsaloli. Akwai lokacin da ita transformer ta buga, wanda an kusa wajen wata 6 ma babu wuta. Amma cikin hukuncin Allah, a kai mari a kai bango, a kai mari a kai bango, aka samu aka gyara ta. Secondly kuma aka zo akwai wani cables na wutan na jikin transformer, shi ma bandit suka zo suka yanke suka sace. Shi ma mu kai mari mu kai bango, mu kai mari mu kai bango, shi ma ya dawo. The last one shine kuma again shine kuma ita kanta transformer man ciki ba mu ankara ba, su ma bandit suka zo suka shiga sun ɗiba ma, amma Allah cikin hukuncinsa sun gudu amma ba a kama su ba, har ma wani ya manta kekensa. To a cikin wannan dai abin da bai ƙarasa ba, muka je NEPA, aka zo aka abin da aka yi, shi ma aka dawo da wuta. To yanzu wutar mu lafiya lau, ba mu da matsalar wuta a yanzu insha Allah a unguwar.
To a duba da wannan wato batu da kake kai na wato sace-sace da ake yi ko aka taɓa yi muku, kun taɓa samun wato wani ɗan unguwa a cikin waɗanda suke wato yi muku wannan halayya na sata?
Eh to, babban matsala yaranmu na unguwarmu suna da ba su da halin sace-sace, wanda su da taimakon su ma ake waɗansu abubuwa. Waɗanda suke zuwa suna ɗiban abin, waɗansu ma ba 'yan nan taron local government ba ne, daga wani guri ne daban suke zuwa. So kamar yadda na gaya maka, second wanda aka yi mana, ɓarawon ya zo yana cikin ɗiban man, ya sa bokitinsa a kwata, kekensa yana gefe, jarkarsa na cika. Allah ya ankar da saurayi ɗan anguwa ya gano shi. To Allah da sa rabon ba za a kama shi ba ne, to sai ya tunkare shi kadai. A nan ya saki keken, shi kuma ya bi shi. To da ke ya san gangari, ya yi kurɗa kurɗansa ya gudu, sai da kekensa ya bari. Inda muka ɗauki keken da muka yi wa 'yan vigilant.
To.
To, duba da wannan layi, layi ne da tun ɗazu muke ta jan wato sharhi da tarihi masu kyau game da wannan layin. Me za ka iya cewa guda ɗaya wanda kake tunanin ya bambanta da sauran layuka?
Yawwa, babban abu ni da Allah ya kawo ni unguwar abu na ga bani sha'awa shine unguwa ce wadda take da haɗin kai, both matasansu da manyan unguwan. Abin da ya shafi mutum ɗaya, to lalle za ga duk kowa ya shafe shi. In abin damuwa ne, ya damu kowa. Idan abin jin daɗi, za ga ya haɗa kowa da kowa. To kuma unguwa ce kamar wanda take kamar a Turai. Komai abin da ka sani na organization wanda zai taimaka yaran unguwa ko matan unguwa ko haifuwa ko na abubuwa, duk akwai wani abu, saboda muna da masu ilimi a unguwar. Kaga ba ta da girma, amma akwai abubuwa na ban mamaki da ban sha'awa wanda in ka shigo ciki, in ka ji abubuwan, zai baka sha'awa lallai zama unguwar ka ce da ma kai ma a nan unguwa kake. To kuma ga yana yanzu ma da muke samun ci gaba, muna samun baƙi suna sayan gurare, suna gina, ana gina gidan zamani da wasu abubuwa. To alhamdulillah, muna zaune da haɗin kanmu, zaman lafiya. Wani sace-sace ko wasu abubuwa yanzu duk ba mu da shi, ba mu da encounter nasa yanzu.
Yanzu ka kai kamar shekara nawa a wannan?
Ni na taso daga Zoo Road nan Sabila Rashad 2003, that is 31st October, 2nd September na zo gidan nan. Bana na jin shekara ta 3 kenan a nan anguwar. Yes.
To yanzu a taƙaice, ko in ce a gurguje a ƙarshe, idan yanzu aka ce an wato ainihin baka wani kyautan gida wanda ya fi wannan wanda kake ciki a wato maƙotan unguwan nan, za ka iya tattarawa ka koma can koko?
A zan sai da wancan gidan, sai in ci gaba da zama a nan.
To mun gode.
Masha Allah.
Yau alhamdulillah, wato shi wannan layin, marigayi Alhaji Umar Gamandi, Allah kai masa rahama, shine kusan farkon zama a layin nan. Lokacin kusan ba kowa ma a layin, kawai da ana nan ne da ya haka da sauransu. Haka Allah ya kawo shi, yana zaune, yana zaune, yana zaune, ana samun ci gaba, ana samun ci gaba, ana samun ci gaba. A yanzu wannan rijiyar na ga rijiya nan ta zamanto dai yanzu ta abin da kawai, amma an samu replacement ɗinta, ga ta nan tuka-tuka. A wannan rijiyar nan da ita na gina wannan gidan, akwai isasshen ruwa, ka gane. Kuma wani abin sha'awa shine, asalinsa dama sana'a ne na mota. A Karkasara duk wata rasuwa da za a yi a Karkasara, da motocin Umar Gamandi ake kai wannan gawa zuwa makwancinsa, makabarta. Ya yi abin da ya iya yi wajen ba da gudunmawa a cikin wannan layi namu. To kuma duk abin da kaga hukuma tana yi, tana sane. To da aka bincika shi ne me ya kamata a yi masa, a ba da sunan layi Umar Gamandi Street. Ya yi ayyukan alheri ƙwarai da gaske, ga masallaci ya gina.
Masha Allah.
To kun ga wannan abu ne mai asalin tarihin gaske ƙwarai da gaske. Yara da dama da makwabta da dama, yanzu yawancin gidaje da kuke gani haka, gidaje ne wanda ya raini mutane, su ma suka mallaki motocinsu. Kuma daga ciki har yanzu yakan ba da 'ya'yansa ga wanda ya raina bisa wanda kuma dai makwabta duka. To kin ga ai abu ne mai tsohon tarihi.
Gaskiya.
Allah kai masa rahama.
Amin.
Ya samu kyakkyawan makoma, ya samu kyakkyawan shaida, mu shaida ne. Wai yana daga cikin abubuwan da yake ake ciki a wannan layi da kuma anguwan Karkasara.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko kai tsaye za mu so mu san tare da wa muke magana.
Farko dai ni sunana Awwal Yakubu Sa'id, kuma ni matashi ne wanda nake zaune a unguwar Karkasara, layin Gamandi, wanda na taso tun daga yarintata har zuwa girmana a wannan lokaci.
Masha Allah, duba da cewa ka daɗe, ko in ce ka taso a wannan unguwan, me za ka iya cewa da wannan unguwa taku take da ita daban da sauran unguwanni?
Wannan unguwa ta kasance tana da matasa masu tarbiyya, ba hargitsi a wannan unguwa, kuma matasan wannan unguwa sun kasance masu neman na kansu, kuma sannan akwai ilimi Akwai neman ilimi a gurin matasan wannan unguwa. Sannan akwai tarbiyya yadda kamar yadda na faɗa, unguwa ce wadda ta kasance daban da sauran unguwanni. Sannan tana ɗaya daga cikin unguwanni masu zaman lafiya. Kamar yadda kowa ya sani, Karkasara unguwa ce mai ɗimbin tarihi da mu'amala da mutane. Mutanen unguwa suna da mu'amala da junansu yadda ya kamata.
To a duba da yanayin da muka tarar da unguwar kamun yanzu, an sanar da mu cewa wannan unguwa unguwa ce da ke da wato wani kwamiti mai zaman kansa ma gurin wato duba ko in ce kula da tsaftar wannan unguwa. Ta yaya ko in ce me ya faru ya sa har muka taho muka ga wato shara a wannan unguwa kamar yadda za ka iya gani?
To a gaskiya wannan unguwa haka ne, kamar yadda aka faɗa muku, muna da kwamiti, kuma asali wannan kwamitin yana kula da yanayin tsaftar unguwa, tsaftar muhalli, wanda duk ranar tsaftar muhalli ta ƙarshen wata ana zuwa tsaftace wannan unguwa. Amma gaskiya a kwanakin baya-bayan nan an samu tsayawar wannan al'amari, saboda matasan ba a cika ba da haɗin kai ba, ba a cika fitowa ba. Sannan har an kai ga gaskiya yanzu ba a sharewa, sai dai kowa ya fito ya share ƙofar gidansa. Kamar yadda kake gani nan, shara ce an fito da ita, amma yawanci ana kwashewa ko bayan an fito da ita.
Na'am, to a naka tunanin menene ummul aba'isin da yasa yanzu aka zubar da wato wannan kyakkyawar ɗabi'a?
Gaskiya da ke kasan yawancin matasan wannan layi masu sana'a hannu ne, yawanci tuƙin mota suke yi kuma suna fita aiki. Akwai lokacin da za ka tashi babu kowa ma, ba matashi ko ɗaya a wannan unguwa. To gaskiya ina gani wannan shine abin da ya musabbabin abin da ya sa wannan unguwa aka samu tasgaro a wannan ɓangare.
To duba da cewa akwai jagoranci na matasa a wannan unguwa, ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne.
Wani wato jan hankali za ka yi wa jagororin domin su ƙoƙarin haɗe kan matasa domin a dawo da wannan wato kyakkyawan ɗabi'a?
Gaskiya zan ja hankalin matasa, musamman manyan mu irin wayanda suka girme mu haka. Gaskiya ya kamata a zo a ƙara haɗa kai kamar yadda aka haɗa kai a can baya, a ƙara dawo da wannan al'ada ta share wannan muhalli da tsaftace shi, saboda kasancewa wannan unguwa ta yi tsaf-tsaf, wanda kowa ya shigo wannan unguwa zai yi sha'awarta, ya tabbatar wannan unguwa unguwa ce mai haɗin kai da mu'amala mai kyau.
To a matanka nawa?
A ni ban da mata.
To idan ka tashi aure, a nan unguwa za ka yi ko wata unguwa?
Insha Allah, saboda mata wannan unguwa suna da tarbiyya gaskiya.
Gaskiya ne, to mun gode.
To ni ma ina godiya.
Malama, za mu so mu ji sunanki.
Sunana Fatima Usman Suleiman.
Malama Fatima, kasancewarki 'yar wannan layi, shekarunki nawa a cikin wannan layi?
Yanzu almost 3 years kenan muke a nan.
To kasancewar kina wannan layi, wane ci gaba wannan layi naku yake da shi wanda ya sha bamban da wasu sauran layuka?
To, a layin nan akwai zaman lafiya, akwai haɗin kai. Me ake cewa, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To kamar haka ne. Gaskiya layin nan suna da haɗin kai.
To, har yanzu dai tambaya bata ƙare ba. Yanzu a matsayinki na mace budurwa a wannan layi naku, kuma kin faɗa mana ci gaban da kuke da su a wannan unguwa, to ke ta ɓangaren ki wace gudunmawa kike bayarwa wanda take amfanar da mutanen wannan layi naku?
To, as a health personnel, ina ba da gudunmawa gurin like in ga wani bai da lafiya, in yi mishi recommending abin da ya kamata ya yi, ko in ce a gyara kaza saboda lafiya da dai sauransu irin wannan abubuwan.
Bambancin mu da wannan layi, A shi wannan layin is exceptional. Dalili kuwa, wato irin haɗin kan da muke da shi, shi sa in Allah ya da ni kyakkyawan niyyar mu ne zan yi isar da siffofin wannan layi zuwa ita uwar ƙungiya, inda hali sauran layuka ma su kwaikwaya. Yanzu kamar layin na gaya muku cewa muna da ƙungiyar iyaye na layin Umar Gamandi. Suna ƙungiyar namu kenan, ƙungiyar iyayen layin Umar Gamandi. To saboda haka idan har saura za su yi imitating ɗin wannan abin da muke da shi, to gaskiya za a zauna lafiya. Muna da a cikin ta akwai security, akwai menene, duk na lissafa muku. To shi yasa wannan layi ya bambanta da sauran layuka, ba abin da muka rasa. Shi yasa muna fatan sauran layuka da ba su da irin wannan tsarin namu, we hope za su kwaikwaye da wannan abin da yake a wannan layi. To alhamdulillah, ita Mother Umbrella duk an fito da wannan abubuwan. Kusan kowane layi za a samu shugaba, tabbatar cewa abubuwan da suke wakana, especially da ake fama da magana matsalar tsaro ɗin nan. Matsalar tsaro ɗin nan ya shafi kowa, ko sai kun dage, mu ma mun dage a matsayin mu na iyaye, kuma mun gajiya muna ganin yau, mun yi hawa muna gangara. Saboda haka wannan abu ne collective effort ne, collective responsibility, a yi the right thing. Matasan nan da in kun kula, duk ya matasa yanzu da dama gashi nan sun zamanto yan bola ko aiki da kullum da safe za ka ji ana kawai za a kwashe shara. To muna so muga cewa an yi overcoming ɗin wannan waɗannan yaran nan. Gashi dai da zamu suna zuwa makaranta, wannan kuma part time ne, amma na muna so in son samu ne a zama to an kula da su, tunda ba 'yan anguwan ba ne, daga wani anguwanni suke zuwa. Wannan Karkasara gaskiya, hatta almajiran Karkasara ba sa kwana da yunwa. Ku je ku bincika, they are well fed. Wannan yes, wallahi tun da yaushe ne jikin gidan na daga sun zuba da shinkafa, sun ci sun koshi. They are well fed. Ba magana dan almajiri a Karkasara a makarantun tsangayu da zai kwana da yunwa, babu shi. Other ones ma daga na barin anguwanni sukan shigo Karkasara su zo bara kuma su samu abinci. If you be surprised, in yamma ta yi wajen magarib, za ka zo ka same su in group suna ci maka to their satisfaction. Ga alhamdulillah.
To baba, mun gode da bamu lokacin da ka da kai.
To alhamdulillah.
Na Allah saka da alkhairi.
Muna godiya, muna kuma muku fatan alheri. A abubuwan da aka abin da kurakuran da muka yi, muna neman afuwa idan akwai, in kuma babu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, wannan gida shine gidan Umar Gamandi, wanda ake wa wannan layi lakabi da sunansa. Inda kuke gani, wannan gida shine gida mafi daɗewa a wannan layin.
Masu kallo, shirin Mu San Unguwannin mu kenan kuka kalla daga wannan gidan talabijin namu na Idon Matambayi Network. Za ku iya bibiyan mu a shafukan sada zumunta waɗanda suka hada da YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sauransu.